Zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka, kada ka manta ka wuce baka danna alamar subscribe ba, kuma sannan baka danna alamar sanarwa ba. Kuma ainihin da wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ka san tabbas wannan channel mun shahara kuma mun bunƙasa wajen kawo muku zafafan fina-finan Indiya masu kyau kuma sababbi, kuma sannan fassarar Sultan ko Algaita ko kuma wasu fassarorin daban-daban wanda suke ƙayatar da ku, suke ba ku nishaɗi a kowane lokaci. Wato a yau ma kamar yadda aka saba, muna ɗauke da wani sabon fim mai suna Jami'in Makashi. Jami'in Makashi gaskiya ba wai ƙaramin fim ba ne, babban fim ne, wanda fim ne wanda aka sake shi a cikin wannan shekara ta 2022, ko da can Indiya ma sabo ne, ba wai a nan ba. Wato sabon fim ne wanda ya fito a cikin July, aka fassara shi a cikin August. To abin da ya fara faruwa a cikin wannan fim ɗin, boss ɗin ya kasance babansa ɗan ta'adda ne, ko in ce ɗan daba ne, a inda an ji faɗan daba aka kashe babansa, a inda yaron wasa tura shi domin ya je ɗauko fansan mahaifinsa. Yaron da ya ji sai ya tsigo kan wanda ya kashe ubansa, ya shigo da ciki cikin tsakiyar kasuwa, ya ajiye, kowa ya gani, kowa ya fara gudu. A tun daga sannan aka yi wa yaron, 'yan sanda suka tafi da shi tsawon shekara 15 yana maƙarƙama sannan ya fito. Wato bayan fitowarsa yana ta gida ya ga wato har wani uban daba ya ƙirƙiro ya ƙwace musu kamfaninsu, ya ƙwace musu gidansu, ya ƙwace musu komai nasu. Yana tashi da ya je wajen uban daban ne ya ci ubansa, ya ƙwato komai nasa wanda uban daban nawa ne ya ƙwace. Wato shi kuma Aftan kawai sai gashi nan ya zo, amma asalin zuwan Aftan ya zo ne a matsayin likita, ba wai ɗan sanda ba. A inda ya zo matsayin likita, kawai ga an sassa wani figa mai taimako kai shi asibiti mai magani. Akwai inda daban nan suka zo har asibitin sa kashe shi. Shi kuma Aftan ya je kai ƙara, ƙara ba karɓe ta ba, ya ƙara ba karɓe ta ba. Tun daga sannan boss ɗin ya ci uban Aftan, ya mai jina-jina, ya kusan kashe shi. Har Allah ya taimake shi, sanda ya je ƙara dawowa kuma sai kuma ya dawo a matsayin ɗan sanda. Wato Aftan nan shi ya fim ɗin Arabi ya fito a matsayin likita, kuma sannan ya fito a matsayin ɗan sanda. Wato wannan fim ɗin gaskiya dai ko sai da kun kalle shi dai sannan ku ji daɗin fim ɗin nan. Wato kamar dai inda aka saba, da ka shigo cikin website ɗin kamar haka, ba ma faɗar password ɗin, kawai muna rubutawa ne. Ka kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe, tabbas za ga password ɗin. Wato da ka san ga password ɗinka kamar yadda aka saba haka, danna OK. Wato zai kawo maka fuska kamar haka, inda ka kunna, inda ka kunna sauƙi a nan ɗin kamar haka, inda zai kawo maka shi ma fuska kamar haka, a inda zaka zaɓi zaɓi guda biyu ne: ko dai ka tsaya kalla a cikin website ɗin namu, ko kuma ka soke fim. Da wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ta mai albarka, kada ka manta ka wuce baka danna alamar subscribe ba, kuma sannan baka danna alamar sanarwa ba. Kuma ainihin da wannan shine zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, ka san tabbas wannan channel mun shahara kuma mun bunƙasa wajen kawo muku zafafan fina-finan Indiya masu kyau kuma sababbi, kuma sannan fassarar Sultan ko Algaita ko kuma wasu fassarorin daban-daban wanda suke ƙayatar da ku, suke ba ku nishaɗi a kowane lokaci. Wato a yau ma kamar yadda aka saba, muna ɗauke da wani sabon fim mai suna Jami'in Makashi. Jami'in Makashi gaskiya ba wai ƙaramin fim ba ne, babban fim ne, wanda fim ne wanda aka sake shi a cikin wannan shekara ta 2022, ko da can Indiya ma sabo ne, ba wai a nan ba. Wato sabon fim ne wanda ya fito a cikin July, aka fassara shi a cikin August. To abin da ya fara faruwa a cikin wannan fim ɗin, boss ɗin ya kasance babansa ɗan ta'adda ne, ko in ce ɗan daba ne, a inda an ji faɗan daba aka kashe babansa, a inda yaron wasa tura shi domin ya je ɗauko fansan mahaifinsa. Yaron da ya ji sai ya tsigo kan wanda ya kashe ubansa, ya shigo da ciki cikin tsakiyar kasuwa, ya ajiye, kowa ya gani, kowa ya fara gudu. A tun daga sannan aka yi wa yaron, 'yan sanda suka tafi da shi tsawon shekara 15 yana maƙarƙama sannan ya fito. Wato bayan fitowarsa yana ta gida ya ga wato har wani uban daba ya ƙirƙiro ya ƙwace musu kamfaninsu, ya ƙwace musu gidansu, ya ƙwace musu komai nasu. Yana tashi da ya je wajen uban daban ne ya ci ubansa, ya ƙwato komai nasa wanda uban daban nawa ne ya ƙwace. Wato shi kuma Aftan kawai sai gashi nan ya zo, amma asalin zuwan Aftan ya zo ne a matsayin likita, ba wai ɗan sanda ba. A inda ya zo matsayin likita, kawai ga an sassa wani figa mai taimako kai shi asibiti mai magani. Akwai inda daban nan suka zo har asibitin sa kashe shi. Shi kuma Aftan ya je kai ƙara, ƙara ba karɓe ta ba, ya ƙara ba karɓe ta ba. Tun daga sannan boss ɗin ya ci uban Aftan, ya mai jina-jina, ya kusan kashe shi. Har Allah ya taimake shi, sanda ya je ƙara dawowa kuma sai kuma ya dawo a matsayin ɗan sanda. Wato Aftan nan shi ya fim ɗin Arabi ya fito a matsayin likita, kuma sannan ya fito a matsayin ɗan sanda.
Wato wannan fim ɗin gaskiya dai ko sai da kun kalle shi dai sannan ku ji daɗin fim ɗin nan. Wato kamar dai inda aka saba, da ka shigo cikin website ɗin kamar haka, ba ma faɗar password ɗin, kawai muna rubutawa ne. Ka kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe, tabbas za ga password ɗin. Wato da ka san ga password ɗinka kamar yadda aka saba haka, danna OK. Wato zai kawo maka fuska kamar haka, inda ka danna sauke a nan ɗin kamar haka, a inda zai kawo maka shi ma fuska kamar haka, a inda aka zaɓi zaɓi guda biyu ne: ko dai ka tsaya kalla a cikin website ɗin namu, ko kuma ka soke fim ɗin. Ainihin idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ta mai albarka, kada ka manta ka wuce baka danna alamar subscribe ba, kuma sannan baka danna alamar sanarwa ba. Kuma ainihin da wannan shine zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, ka san tabbas wannan channel mun shahara kuma mun bunƙasa wajen kawo muku zafafan fina-finan Indiya masu kyau kuma sababbi, kuma sannan fassarar Sultan ko Algaita, ko kuma wasu fassarorin daban-daban wanda suke ƙayatar da ku, suke ba ku nishaɗi a kowane lokaci. Wato a yau ma kamar yadda aka saba, muna ɗauke da wani sabon fim mai suna Jami'in Makashi. Jami'in Makashi gaskiya ba wai ƙaramin fim ba ne, babban fim ne, wanda fim ne wanda aka sake shi a cikin wannan shekara ta 2022, ko da can Indiya ma sabo ne, ba wai a nan ba. Wato sabon fim ne wanda ya fito a cikin July, aka fassara shi a cikin August. To abin da ya fara faruwa a cikin wannan fim ɗin, boss ɗin ya kasance babansa ɗan ta'adda ne, ko in ce ɗan daba ne, a inda an je faɗan daba aka kashe babansa, a inda yaron wasa tura shi domin ya je ɗauko fansan mahaifinsa. Yaron da ya je.